بسم الله الرحمن الرحيم.
Na takwas, qala al-mu'allif wa rahmatullahi alayhi: birrul walidain aqrabul a'mali ila Allah azza wa jalla. Nagarta wa iyaye, kyautata wa mahaifa iya cikin mafi kusancin ayyuka zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka. In ana bayanin ayyukan da suka fi kowanne kusantar da ɗan adam zuwa ga Allah, suka fi kowanne kuma kusa da Allah subhanahu wata'ala, daga cikin waɗanda suke na farko-farko bayan sallah sai nagarta zuwa ga iyaye. Mafhum? Tayyib. Li hadisi ibn Abbas radiyallahu anhuma, saboda hadisin Ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda, annahu lalle shi atahu rajulun, wani mutum ya zo wajen Ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda. Faqala, sai ya ce, inni khatabtu imra'atan, ni na nemi auren wata mace, inji mutumin yake ga Ibn Abbas radiyallahu anhu. Fa abat an tankihani, sai ta ki aure na, inji mutumin yana neman fatawa a wurin Ibn Abbas. Ibn Abbas kuma iya daga cikin manya-manyan malaman sahabbai radiyallahu anhum. In ana maganan gwarazan malaman Qur'ani, kamar yanzu a ce gwani wane ko Alaramma wane ko wane, to a wancan zamanin Ibn Abbas su ne waɗannan manya-manyan gwani na gwanaye da ake ji da su, waɗanda suka san tilawan Qur'ani, suka san ma'anan Qur'ani, suka san hukuncin Allah subhanahu wata'ala a Qur'ani. Ɗalibinsa Mujahid bin Jabr da irin Qatada bin Di'ama bin Qatada alaihi ma rahmatullah suka ce mun yi tafsirin Qur'ani a wurin Ibn Abbas. Idan ya karanta aya, yakan ɗauke mu ya kai mu har a wurin da daidai ayar ta sauka. Ya ce fiyayyen halitta yana zaune a wannan wuri, mala'ika Jibril ya kawo ayar a watan kaza, shekara ta kaza, daidai lokaci kaza, tsakanin sallar magariba da isha misali. Bayan an saukar, a daidai wurin wane da wane da wane sahabbai suke tare da shi. Bayan an gama, yana buɗe bakinsa sai ya ce kaza, daga baya sai ya gaya mana ayar da aka saukar, ko ya gaya sahabban da ke wurin ayar da aka saukar. Sai ce mu matsa gaba. A daidai nan da ya zo kuma a nan ya tsaya, sai bayanin hakikanin sharhan ma'anan ayar. Suka ce haka muka zaga da shi wuraren da suke za a iya zuwa aka saukar da Ƙur'ani, haka muka zaga na mana wurin da ayar ta sauka. Kaga wannan a cikin manyan aramomi ai su ne na farko. In ana maganan masana Ƙur'ani, ai waɗannan su ne na farko. To Abdullahi ibn Abbas iya daga cikin gwarazan malaman Ƙur'ani, kuma tun fa a zamanin sahabbai, shi wanda ya haddace Ƙur'ani ya san Ƙur'ani ana fa girmama shi, ana girmama shi, ba a yanzu da ake kin aramomin ba ma. Wani idan ya ga aramma yana sha'an ya ga aramma a cikin kuncin rayuwa. Shi a wurinsa aramma na Allah shi ne ya gan shi a jaki. Ko sabon mashin aramma ya hawa, wani bakin ciki ya ci aramma mai haɗa aramma da mashin. Wato shi aramma a gan shi a jaki, to shi ne aramma ya kai aramma. Ai ba haka ake ba. Duk inda ake wa musulunci gata, waɗannan irin alarammomi da masana addini ai hidima ake musu. Duk da wannan fa matsayin Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu, yana hidima wa Zaid ibn Thabit radiyallahu anhu, malamin sa ne. Idan ya zo shi gidan Zaid ibn Thabit, yana cikin gida, sai a ce a kira maka shi, ai kai dan uwan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ka aika wato. Sai ya ce a'a, ba zan aika ya fito ba. Me yasa ba za ka aika ba? Sai ya ce ai ko da hikimar ayar da Allah ya ce walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim, ya ce to ai ko wannan ayar ta isa da sa ba zan aika malam ya fito a gida ba. Sai ya zauna a ƙofar gida, in ya gaji ya kwanta yana jiran malam ya fito ya masa tambaya. Shi wannan sahabin mai ilimin Qur'ani shi yake zuwa neman ƙarin ilimi. Idan Zaid ibn Sabit ya fito sai ya riƙe shi, in ya fito da alwudu, ruwan alwala, ya karɓa masa, inda takalmi ya ɗauka, idan zai hau jaki ko wani abu sai ya riƙe masa, har sai yayi ta fadanci. Zaid da kansa ya ce Abdullahi ibn Abbas, me yake tafi da kai ne? Sai ce ina da tambaya ne. Sai ce kai tambaya baka amsa ka tafi ka huta. Sai ya tambaya, sai ya bashi amsa, sai ya godiya, sai ya tafi. In aka tambaye shi kana ta hidima, ka ɗauka masa ruwa, kai ɗan uwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abdullahi ibn Abbas, kana ta masa hidima har da riƙe masa jaki. Sai ce hakaza umirna an nasna bi ulama'ina. Sai ce haka aka karantar da mu mu yi hidima wa malaman mu. Haka aka karantar da mu me?
Mu yi hidima wa malamanmu. Wannan shi ne abin da suna ta karantar a yau, malami hidima, girmama shi, mutuntawa. Shi kuma kare kuskura wanne ya sa ya girman kai. Idan ya ga shedan zai rinjaye shi sai ce to ya haƙuri wani, na gode, Allah ya saka maka da alkhairi, abin da kai mai kyau ne, amma ni abin da na gode. Sai ya yaba maka, sai ya ce shi ya haƙura. Amma da sai a ce wai malami da jahili duka ɗaya ne, ai ko Allah bai ce sun zama ɗaya ba. Wanda ya san addini na Allah ai ba zai zama ɗaya da wanda bai sani ba, ba a taɓa haɗa su daidai ba. To yasa a ƙa'ida da musulunci malamai ana girmama su, ba za a girmama da ya kai bid'a ko shirka ba, a mutuntawa ana yi. Wani abu ne mai muhimmanci. Ka zo ka yi sallah, aka raba kalla zai tashi, sai ka ɗan tsaya ku raka shi gindin mota, ya tada mota ta ki tashi, ana bukatan turi, sai ku tura masa. In a cikin ku akwai kuma mai matsalan batir ne, to ya ishe ku wa'azi, motar malam ta ci batir. Tun kana da hali sai ka ce washe gari sai a sai batir, sai a kai a ci akar makalla ga batir a sa a mota. Wannan ba wai lalata malamai ba ne, a'a, addini ya ce a taimaka musu. Ka je ka ga ƙasar da malamai ke da gata irin Saudi Arabia, ka je ka ga yadda suke da gata. Malamai suna cin gashin kansu, suna da rufin asiri. Amma a yanzu a Najeriya ka ga malami da jaki, rigarsa ta fashe, an toshe ta, an yi dinki da walƙila jesin Barcelona aka dinke, sai a ce kai wannan ai ya kyauta. To ta ina ya kyauta? Ai laifinku ne. Kuma a bar malamai su zauna wai sai sun roƙa, a'a, malami sai a sama masa sana'a. In sana'a ne a sama mar, in ɗan kasuwa ne a to aka rama kalla yanzu za mu haɗa taimako, za a buɗe ma shago, a buɗe masa abin da yake, ko yana awu ne, ko yana sai da buhunan shinkafa ne da masara, a ba shi jari ya riƙa yi. A'a, yadi yake ya je gari kaza ya kawo, a taimaka masa. Idan malami yana cin gashin kansa, karatun ya fi daɗi. In yana muku wa'azin karatun, darasin ya fi shiga. Amma in ka bashi yana cikin matsala, gidansa ba abin da za a ce zo muku sallah, wallahi sai muku fatiha a tsaye kuma ya karanta muku attahiyatu lillahi. Haka ne. So yasa a ka'ida ya zama muna da ɗabi'ar mutunta malamai, ɗaukan nauyinsu, kyautata musu, ba wai mu mai da su ɗan roƙo ba, kullum mu riƙa bashi a 200 500. A'a, ta yaya za a yi malam wane zama shi ma ya zama mai cin gashin kansa? Ta yaya za a yi musama masa wata sana'a da za ta riƙe shi da iyalansa, mutuncinsa da asirinsa ya rufu? To wannan shine abin da ake so mu riƙa yi. Mafhum? Tayyib. Kuma haka addini din ya karanta. In kuma daman iya da sana'arsa shikenan sai mu bashi, mu marfatan alkhairi, Allah ya taimake shi akai. In mun tashi saya kuma sai mu je wajensa. Ni ina da liman yana aunar da masara ko gero, ai ba kokonto. Yadda na zo mun limancin magariba da isha, sai in je kuma shagonsa na sayi wannan, sai in kyautata masa, sai in je in saya. Haka ake yi. In ya zama abin da ke sayarwa jarin ɗan ƙarami ne, watakila lemo ne ya haɗa da ayaba, duka jarin 10,000 ne, sai ka je ka sai abin 1,000, sai ka bashi 5,000, sai ka dunkule ka bai, sai ka wuce gabanin ma yi godiya ka wuce abinka. Duk wani abu ne wanda yake da muhimmanci. Shekarun da ya ɓata yana karatu na addini yayi ne don ya taimaka muku, kuma yanzu yana taimaka muku, sai ku taimaka masa. Mafhum? Tayyib. Wannan al'amari ne da ba ya keɓanta a gari ba, duk Najeriya ana da bukatan wannan. Ina fatan duk wanda suka ji wannan sako mu zauna mu ga masallacin da muke sallah wani hali limamai suke ciki, wani hali masu karantar da mu suke ciki. Dan abin da za mu iya mu taimaka musu, mu roki Allah ya rufa musu asiri, yana da matuƙar muhimmanci. Mafhum? Tayyib. Don haka ya ce inni khatabtu imra'atan, ni na nemi wata mace, yana ga Ibnu Abbas radiyallahu anhu, fa abat an tankihani, sai ta ki ta aure ni, wa khatabaha ghairi, sai wani na ya neme ta da aure. Fa habbat an tankihu, sai ta amince, sai ta so ta aure shi, amma sai ta ki auren na farko din. Fa ghirtu alaiha, sai na ji kishi a kanta. Ta ya za a yadda yake son ta nan ta ki aurensa ta je ta auri wani? Ya ce faƙataltuha, sai ya kashe ta. Ai bi ma'ana faƙatalaha, sai ya kashe ta. Kaga ai laifi ya kai laifi, laifi ya kai me? Ya kai laifi a ce an yi kisan kai. Saboda duk duniya ai babu wani ɗan addini da ke kare ran ɗan adam irin addinin musulunci, duk duniya babu shi. Shi yasa ina faɗan faƙatar da sai kuka ji tsikar jikinku ta tashi hankalinku, saboda me? Don addini yana mutunta ran ɗan adam. Fa halli min taubatin, sai ce wa Ibnu Abbas radiyallahu anhu, Shin ina iko ina da wata ƙofar tuba? Shin ina da tuba da zan iya yi, ko zunubin nan babu tuba gare shi? Qala, sai ce, a ummuka hayyatun? Mahaifiyarka tana raye? Qala la, sai ce a'a. Kana ya ce, tub ila Allah azza wa jal, ka tuba zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka. Wa taqarrab ilayhi mastata'ta, ka kusanci Allah subhanahu wata'ala iya gwargwadon abin da zaka iya yi. Qala Ata bin Yasar, Ata bin Yasar rahmatullahi alayhi ya ce, fa dhahabtu wa sa'altu ibn Abbas, sai na matsa na tambayi Abdullahi ibn Abbas, lima sa'altahu an hayati ummihi? Me yasa ka tambaye shi akan rayuwar mahaifiyarsa cewa tana raye ne ko ba ta raye? Faqala, sai ce, inni la a'lamu amalan aqrabu ila Allah azza wa jal min birril walida. Yace lalle ni la a'lamu amalan, ban san wani aiki ba, aqrabu ila Allah, dake kusantar da bawa zuwa ga Allah ta'ala maɗaukaki, min birril walida, fiye da yi wa mahaifiya nagarta. Shi yasa sai tambaye shi, inda mahaifiyar na raye sai ce ka je kai mata aikin alkhairi, dalilin wannan muna fatan Allah ta'ala zai yafe maka. Yasa sai in tambaye shi da ya ce ba ta raye, sai in ce to ya je wasu ayyuka na ƙwarai. Wannan hadisi iya cikin sahiha, hadisi na 2799. Lainul kalam lil walidain yadkhulul janna. Tausasa magana, al-kalam al-layyin, magana wanda yake mai taushi zuwa ga mahaifa yana sa ma mutum a aljanna. Magana kadai ta baki idan aka kyautata ta zuwa ga mahaifa yana iya sa mutum ya shiga aljanna ta Allah subhanahu wata'ala. Kawai ai musu magana mai daɗi. Kuma magana mai daɗi ba fa kawai ga iyaye ma da yake kololuwa ba, ga jama'a yau da kullum kai ka riƙa lafazi mai daɗi a wurin Allah alkhairi ne mai girma. Shi sa Qur'ani ya bayyana mana ko fa neman taimako ake yanzu a nan muna expansion na masallaci na An-Nur da Islamic Center gaba ɗaya. Wani ya zo sai ya gani sai ce ana neman taimako, sai ce sun dame mu da neman taimako, a ɗauki miliyan 5 a ba su, sai ba su miliyan 5. Wallahi kullum muka yi sallah sai juma'a sai an nemi taimako, sai bakar magana. Shi kuma wanda ya zo ga ce kai aiki yayi kyau, Allah ya sa a gama lafiya, Allah ya ba mu yadda za mu yi mu samu mu taimaka, waɗanda suka tsaya akan aikin nan Allah ya taimake su, Allah ya sa a mizanin ayyuka na ƙwarai, Allah ya sa a gama lafiya. A wurin Allah wanda ya wannan addu'a ya fi wanda ya wacce sadaka din, ya fi wanda ya ba da miliyan 5 ɗin, musamman idan ya yi magana ɗin a bayi da shi. Ai shi sa Ƙur'ani ya ce mana ne qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqati yatba'uha adha. Magana mai daɗi, magana sananniya mai kyau tafi alkhairi da sadakar da aka yi aka bi bayanta da gori da cutarwa. An bayar amma an cutar, to wanda ya magana mai daɗi ya fi shi. Wani sura kenan? Bakara aya ta nawa? 263. 263. To kaga a nan Qur'ani ya fada qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqati yatba'uha adha. Wannan magana mai daɗi tafi sadakar da aka bayar aka yi gori. Kisa magana mai daɗi tana da matuƙar muhimmanci. Ko da baka da hali, in ana aikin alkhairi to kai fatan alkhairi. Kai fatan alkhairi. Shi yasa ko da muna da masallaci ana neman taimako irin na ƙauye ko na garuruwanmu da za a zo a yi sallah a samu taimakon 200 300 ma. A haka wani idan ya koma gida sai ce shi ya rasa kwamitin masallacin nan mai ake da kuɗin nan ne. Saboda muna da wata irin zuciya ta da ta yi ciwo ta yi kanta, wannan shi kwamitin masallacin bai yarda da su ba. Kuma wasu wani yana masallacin tun ba a yi babarsa ba suke kwamitin masallacin, amma shi ne zai zarge su saboda society ya lalace. Kar mu riƙa zargin bayan Allah da ke hidima wa masallaci ko al'umma in babu dalili mai ƙarfi. Ba a haka musulunci.
Ko suna neman taimako ka bayar, in baka da bahali ka kyauta da zato ka wuce. Nawa ma ake samu a masallatan? Wani fa Juma'a ne za a ga masallan ba amma samu 1,000 ba. Kudin janareto ma nawa ne? Ko muna cikin society da shi ma janareto masallaci bai kuɓuta ba, ana sace shi. Su da ba an sai janareto sai an sai ankwa, sai an sai kwado kuma an daure shi. Agogon masallaci ana sace shi, sai an masa gida, gidan nan da kuɗi ne, sai an sa mar kwado. Duk ba expenses ake karawa ba.
بسم الله الرحمن الرحيم.